Mutane da dama suna ba matansu cikakkiyar yadda ta yadda matarsu za ta tambaye su ta ce zan je guri kaza. Su sallama mata ta tafi ba tare da sun hana ta fita ba, ba tare da kuma sun bar diddiginta sun sa mata ido akan ina ta je da wa za ta yi hulɗa ba. Duka wannan ya samo asali ne daga yardar miji da mata. Sai dai wasu matan maciya amana ne. Irin wannan yardar da ake basu tana zame musu tsani zuwa ga kaiwa ga aikata miyagun ayyuka na alfasha, cin amanar miji tare da ƙulla hulɗa da namijin a gefe. Duk da yake addinin musulunci ya hane mu da zato, ya umarce mu da mu gina mu'amalar mu da kowa da kowa a bisa doro na kyautata zato. Sai dai addinin bai hana mu bin diddigi ba, bai hana mu sa ido ba, bai hana mu baya ba, domin kuwa da yawa daga cikin mutane suna hawa kan shimfiɗar yadda ne suna tsula tsiya su aikata duk abin da suke so su aikata na cin amana, domin suna ganin wanda ya ba su wannan yadda ɗin ba ganin su yake ba. Sun manta cewa ubangijin sammai da ƙasai wanda lumfashin su yake hannunsa yana kallon su, kuma akwai ranar da zai fallasa su, domin Allah baya zaluntar bayinsa. Ubangiji subhanahu wataala mai adalci ne. Irin haka ce ta faru da mijin matar da aka kama ko ake zargin an kama ta dumu-dumu da kwamishina na ayyuka na jihar Jigawa. Kes ɗin da ya janyo cece-kuce a kafafen sadarwa na zamani har ya kai ga hukumar Hizba, kuma hukumar ta Hizba ta yi ƙoƙarin sasanta tsakaninsu, amma Awwal ɗin wanda shine kwamishinan ayyuka ya ƙi yadda ya halarci wannan zaman sulhu. A ƙarshe dai wani da yake ikirarin kare ɓangaren shi wanda ake zargi ya ambaci cewa an yi zaman kotu, ya faɗi wasu maganganu waɗanda suke kore duk wannan zargi da ake wa wanda yake karewa. A cewarsa, mutumin da yake da gidaje, yake da duk inda zai iya kai mace, dan me zai kai mace kango da nufin wata alfasha? Sai dai kuma a hirar da zan fara saka muku da mijin matar, ya ce fa duk abin da ake faɗi na cewa a cikin kango aka kama su ba daidai ba ne. Ya kama su ne dumu-dumu a cikin gidansa na hutu, gida ne mai ɗaki kaza da fasali kaza da sauran bayanai da yi. Ya ɗauko bayani tiryan tiryan daga yanda abin ya fara da sanda ya fara zargi, da yadda take tambayar sa zuwa unguwa, ƙarshe ta canja hanya, da dukkan wasu matakai da ya bi na bibiyar jami'an tsaro da Hizba har sai da ta kai ga an kama su dumu-dumu, da sauran wasu bayanai da muke buƙatar ji game da wannan kes daga ɓangaren shi mijin matar. Duka mu gyara zama domin sauraron wannan a cikin hirar da aka yi da shi. Daga baya mu biyo muku baya da hirar da aka yi da mai kare ɓangaren shi Awwal game da kawo nasa hujjojin. A taƙaice dai abin ya zama rikici a kotu kamar yadda ya zama rikici na cacar baka tsakanin ɓangaren mijin matar da ɓangaren wanda ake zargi. Bari kai tsaye mu fara sauraron hirar da aka yi da shi mijin matar domin mu ji komai daga bakinsa.
Assalamu alaikum, sunana Nasir Buba. Ni ne wanda na kama iyalina tare da kwamishina na Jigawa wanda aka dakatar a matsayin kwamishina a yanzu. Ni na kama su a guest house ɗinsa da ke kan Lamido. Ba wai na ga a rubutu an ce uncompleted, a ba uncompleted ba ne, gida ne cikakke da ɗaki da ɗakuna guda biyu da falo da swimming pool. So guest house ne, na sani dama. Ai na san shi, ba wai mutumin da ban sani ba ne. Na san shi fiye da shekara 10.
Ka bi su ne, kana bibiyar su ne dama, ko kana zargin wani abu tattare da su tsakanin shi wancan da ake zargi da iyalin taka?
To eh, gaskiya na bi su. Abin da yake faruwa a zamantakewa ta da ita, ban taɓa kawo irin wannan zargin mai ƙarfi ba. Kasar rayuwar mata da miji, kuma yau a saba, yau a ya gyara. To amma a kwana biyu, kamar watan baya kenan, watan September, ta nemi izinin fita kuma na bata. Sai na bibiye ta a waya, ban same ta a waya ba, bata ɗauka ba. Sai na bibiyi inda ta ce min gida za ta je a lokacin kenan. Sai na kirawo mahaifiyarta saboda dare yayi. Sai mahaifiyarta ta ce gaskiya bata zo gida ba. To sai hankali na ya tashi, sai na je inda take sana'a ko can ta je. Sai na tarar ba can ta je ba, kuma yara, tana da yara, ɗaya babban dama mun yi da ita in za ta fita ta fita da yaran gaba ɗaya. So sai na samu labarin shi babban ta kai shi makota ta ajiye, shi kuma ƙaramin da na je sai na tarar da shi a cikin wurin sana'ar tata, ta ajiye shi da mai aikinsa, ta ce musu za ta je ta dawo. So kuma na kira wayarta kusan tsawon awa 1 ba ta ɗauka.
Amma tana ringin?
Yawwa, tana ringin. To sai wanne ya tayar min da hankali. So sai na kwashe yaran, sai na kai wa mahaifiyarta. So sai can daga baya ta kirawo kuma muka dai wannan dai ba sai na tsaya ina ma dogon bayani ba. To wannan ne zargin da ya fara tashi. So kuma shine sai ta je gida ana ƙoƙarin a samu a gaya za a yi. To daga lokacin na fara bincike.
Saboda na yi ƙoƙarin mu zauna ma da 'yan uwanta a binciki ina ta je a wannan lokacin. To amma abin bai yiwu ba, ba su iya samu. Kawai dai magana ta gaskiya dai sai ba wani abin ba sai an faɗa ba. So dai a lokacin na fara bincike a wannan wata na September gaskiya. Sai na sanarwa da hukumar 'yan sanda, na ce to ga shi gaskiya daman kusan tsawon watanni 8 ko 9 a zamantakewar mu na ga ta canza abubuwa da yawa. So sai shine dalilin da yasa sai na ce to da Allah ina son hukumar 'yan sanda ta fara bincike tun daga January ma, na ce musu tun daga January ta fara bincike har zuwa iyaka yanzu su ga me za su taimaka mu. Sai na zo hukumar Hisba, su ma sai na rubuta complain a lokacin. To a wannan lokacin bayan 'yan sanda su ne, to 'yan sanda ne suka fara bani information ɗin to gaskiya ga wanda take ma'amala da shi. 'Yan sanda ne suka fara bani wannan information ɗin shi, suka ce min to matarka gaskiya akwai wani, akwai ma'amala mai ƙarfi tsakaninta da so kai, kana son mu gayyace su ne ko kuma me kake so? Sai na ce a rufe binciken nan, kar a fito da shi a tukunna, zan je Hisba na sa ƙara saboda wannan harka ce ta aure. So shine muka zo hukumar Hisba muka na rubuta complaint ina. To shine su 'yan Hisba aka haɗa mu da su, su ma 'yan sandan muna tare da su wani lokaci. Sai da muka yi wata ɗaya cir muna bin su, muna bibiyar su, da sanda za ta fito daga gida, ta sanda za ta je shagon nata, ta sanda zai zo ya ɗauke ta, ta sanda za ta je gidan nasa, ta ajiye motarsa, ta shiga mota, ta ajiye motar ta wani sa'in, ta shiga motarsa, su fita su je hotel ko kuma su tsaya a gidan. Duka 'yan Hisba za su ba da wannan shaida.
Da kai kuma ake yawon?
Duk da ni ake yi, wani ma bana nan, wani ba bana nan, saboda abin da aikin da Hisba ta yi ban ma taɓa tunanin gaskiya abin ya burge ni tsakani da Allah. Don ko ɗan ta'adda ake so a kama, wallahi tallahi iyakacin aikin da za su yi kenan, saboda mutane suka sa tsawon wata ɗaya a angle kala-kala akan wannan bincike saboda a taimake ni akan wannan al'amari. Kuma gaskiya an daɗe, akwai shaidoji kala-kala gaskiya, kuma rabin shaidodin nan ma ba ni ba ne kan ma a ce wai ko ina da wata manufa. Akwai su hukumar Hisba, su ne za su ba da wayannan shaidun, saboda da su aka yi binciken nan har tsawon wata ɗaya kafin Allah ya sa ita a wannan ranar an daɗe gaskiya. So ka san wani sa'in akwai abin da baka isa kai ba. Yanzu kamar na gaya ma na ce ma za a je hotel a kama su a cikin ɗaki, ai kaga wannan abu ne mai wahala, ka gane? To ba wai ba magansu ba a hotel ɗin, to amma ai akwai inda baka isa ka ratsa ba tare da ka an ganka ba ko wani abu. To wannan damar da muka samu shine muka ɗauka muka amfani da ita, alhamdulillah, kuma mun yi nasarar kama su. Kuma statement ɗinsa da aka yi ya tabbatar da laifinsa. Ya Tun ranar ya tabbatar da laifinsa, ya faɗi iya sanda ya haɗu da ita da wacce ta haɗa su da yadda suka fara mu'amala da komai da komai, ya bayar, ya faɗa, ya sa hannu a takarda, ya yi signature, ya yi.
Ranar da aka
So dan ya zo yanzu yana karyatawa, to ban san wa zai karyata ba, hukumar Hisba yake karyatawa ko kuma sa hannunsa yake karyatawa, wanne a ciki ba mu sani ba.
Malam Nasir, sanda ka fara zargin mai ɗakinka wannan fitar ta farko da ka ce ta yi za ta fita, amma daga baya ka nemi ta a waya ka rasa. A lokacin ita ba wani uzuri da ta baka na inda ta je?
Wallahi abin da ya faru, kana ji, uzurin da ta bani ma na farko na fita shine an ba ta odar kek mai hawa uku, so kuma yana ɗaukar lokaci, na sani. So kuma a wannan lokacin oven in gidana ba zai iya yin wannan kek ɗin ba. So sai ta ce za ta je gidan mamanta, akwai babban oven ɗin da ya fi wannan za ta yi. To na ba ta uzuri, ban hana ta sana'a ba, ban taɓa hana ta sana'a ba. In fact, ni na fara sa ta ma ta fara sana'a. A ranar bayan na ɗebi yaran daga nan wurin, saboda ai bata nan, an kira wayarta bata ɗauka ba, kuma ga yara ta ka ta zubar Da mai aiki kuma ta tafi furin awa ɗaya ta ba ta ɗaukar waya, to ba zan bar yara dare yayi ba. Sai na kwashe su a mota ta ba da gida ma ne da zan kai su. Sai na ga kai wannan abin dole, tunda gidansu ta ce ta je, bari na kai wa mahaifiyarta. Idan da tarbiyya mai kyau, ai mahaifiyarta za ta ce me yasa mijinki zai kawo ƴaƴanki, ke ina kika je, ana kiranki a waya ba kya ɗauka. To abin da na yi zato kenan, na yi zato kuma da na je na ma nemi mahaifiyar mu yi magana da ita don mu samu maslaha wurin binciken ina ta je. To amma bata saurare ni ba gaskiya.
Ita mahaifiyar?
Ita mahaifiyar bata saurare ni ba gaskiya, bata saurare ni ba.
To kana ganin da sa hannun mahaifiyar take yi kenan?
Gaskiya a sanayya ta da mahaifiyarta, tsakani da Allah, ita magana ta gaskiya, ko da wani abu ya faru ba za ka yi wa mutum sharri ba. Mahaifiyarta mutum ce mai addini, kowa ya sani, tana kullum tana islamiyya, tana kuma iya bakin kokarinta wurin faɗan gaskiya. To amma idan akan laifin yarta ne, ba ta taɓa kin goya yarta baya ba. Duk laifin da yarta za ta yi a duniya, in dai ni ne, to wallahi sai ta goya. Kowane irin laifi ne, to tana bayan yarta. Amma mutum ce mai sallah, mai addini, mai karatun Kur'ani, amma fa ba ta taɓa
Rauninta rashin ganin laifin 'ya'yanta.
Yawwa, to shi ta 'ya'yanta gaskiya ba za su yi laifi ba, shine kawai problem ɗinta. Amma mutuniyar kirki ce, ni a sani na da ne da ita, amma 'ya'yanta ba su taɓa yin laifi ba. Duk abin da aka zo, to 'ya'yanta ne, ko ba su da gaskiya, su ne masu gaskiya. To shine ma dai gaskiya abin da ya jawo har na tsananta wannan binciken, inda da ba zan ma tsananta binciken da zai kai inda ana samu ana fahimtar juna, da ba zan tsananta binciken da zai zan yi proving. Ai ni proving na yi saboda ana ganin kamar ma sharri nake mata, na fara zarginta. To shine na yi proving na kama su. Sannan kuma mun samu hujjoji a ɗan tsukukun wata ɗayan nan da muka matsa da bincike, hujjojin da insha Allahu idan duniya ta buƙaci nan gaba ta gani, za mu ba ta ta gani, ba ko ba a kotu ba, duniya za in muka fitar da hujjojinmu suka gani, sun san gaskiya da ƙarya, sun san bambancin, alhamdulillah.
Malam Nasiru, kusan daga ƙarshe yanzu gashi ana Hisba. Ranar da kuka kama mai ɗakinka da shi wancan da ake zargi da wannan lalata, kun yi ido da ido da ita. Akwai wani uzuri a lokacin da ta ba da, tunda a wancan kila ta ba da wani uzuri baka gani ba, yanzu gashi ka gani ga daga?
To ai abin da mun yi ido ido gaskiya da ita, mun yi ma magana da ita.
Ka ce me ya kawo ki?
A wannan sai da aka je gidan Hisba, ta nemi izini a wurin 'yan Hisba don Allah tana son ta yi magana da ni. Kuma a maganganun da take son ta yi da ni, tana neman na yafe mata ne. Idan kana so, idan an je kotu, in ana buƙatar wannan hujjar, na ji akwai kamar gajeren rikodin ɗin wannan ɓangaren da take neman na gafarta mata akan laifin da ta yi. To amma abin da yake faruwa ba wai ta yi nadama ba. Sannan kuma ai a duniya, a Kano da Najeriya da Jigawa da Katsina da Sokoto da ko'ina a arewacin Najeriya, a ce an ganka da Auwalu Sankara a cikin wuri, to ai wannan ma tashin hankali ne tsakani da Allah. Ba wai ai yanzu ko ban fito ko ba wani abu, ai a kama ta da Auwalu Sankara, to ai an san shi kenan, ai kowa ya san halin shi.
Sananne ne dama.
Kowa ya sani, sai dai ita gaskiya danne ta za a yi, saboda ka san harka ta siyasa, kamar tunda dan siyasa ne, yana cikin gwamnati, kuma yana da iyayen gida masu ƙarfi, masu ƙarfin gaske. To da haka to shi yasa. Amma banda haka, ai in ka tafi kamar post post ɗin da aka yi kamar ko to da irin su social media, ya kamata ka je ka ga comment, ka je ka ga irin comment ɗin da ake yi akan magana. Iya wannan comment ɗin ko shi, alhamdulillahi, an san ba kasafi nake mata ba, kowa ya sani, ka gane. Sannan kuma sai yanzu, ka san duniya da munafurci, sai yanzu maganganu suke fitowa suke cewa ai dama ai sun daɗe tare, ni ne dai ban sani ba, kuma ba wanda ya ya gaya mun, saboda ana tsoron harka ce ta aure, kuma an ga muna kamar da 'ya'ya, kuma wanda akwai 'ya'yan nan, to shi yasa ba wanda yake sai ya kashe wannan auren. To amma abubuwa ma da na ji sun taya min da hankali fiye da kama sun da ne.
Wallahi tallahi abubuwan da na ji a kansu tsakaninsu ya fi tayar min da hankali akan wannan.
Kama sun da
Eh, wallahi tallahi. So Allah dai ya sauke. Ni ba ma yi niyya kaman ba, wallahi 'yan Hisba ne su, 'yan Hisbar su suka ce gaskiya su ba za su iya barin wannan badala ta ci gaba da faruwa ba, saboda operation badala ne, kau da badala ne suka yi operation din. Suka ce su ko tun da dai matata ce, kuma tabbas matata ce, kuma su suna ganin wannan. So kuma ni ana ma cikin ban ma zo wurin operation din ba ma, sai a tsakiyar operation din na sami 'yan Hisba.
An ce da ta ganku ta yi ƙoƙari ta buge ku kowa.
Eh, abin da ya faru, kana ji, da aka je, da suka je, da suka tabbatar ta kai awa kamar ina ji a dai daga lokacin da aka yi min waya a lokacin tana gidan, kamar sun kai awa 1 da wani abu.
A ciki.
Idan tun ƙarfe kusan 8:15 ina ji suka kirawo ni, suka ce ga ta nan ta shigo gidan nan.
Na isha.
Eh, 8:15 suka kira ni, suka ce ga ta nan fa ta shigo. Na ce musu to, suka ce su gaskiya yau za su yi operation ɗinsu. To ba a samu shiga gidan ba gaskiya, so sai ƙarfe 10 saura aka samu damar shiga gidan. Da aka kwankwasa aka buɗe, aka yi sa'a shi wanda ake zargi aka yi mai dabaru ya zo ya da yaƙin budewa suka yi. So aka yi mai dabaru, aka kira shi a waya, aka ce an ga wani abu a ƙofar gidansa. Ita tana ciki duk lokacin, ai ba wai escape ɗin ta yi yi ba, ba musamman lokacin da ta bari wurin ba gaskiya. So yana zuwa sai Allah ya ba da iko, sai aka ce ana neman mace matar wannan, sai ce shi ba kowa a nan. Sai aka ce a sai kawai to yan Hisba sai suka rubta mai, suka rubta suka shiga. So da suka shiga, da ta gansu sai ta fito a guje, sai ta ɓuya da ta ga mutane. Aka dinga neman ta kusan minti 10 a cikin gidan nan ba a same ta ba. Sai can 'yan Hisba suka gane ai ta shiga mota ta ɓuya a lokacin, saboda sun fara duba mota ba su ga kowa ba, suka duba duka motocin ba su ga kowa ba. Da yake gidan yana da girma kuma akwai fili kamar kuma ba fitila.
Allah sarki bawan Allah, waɗannan su ne jawabansa, kuma da ga yanayin da yake magana kai ka san cewa akwai gaskiya a cikin maganarsa. Ba yadda za a iya ɓata matarsa suna, ya ɓata sunan 'ya'yansa idan bai ga abin da ya tayar masa da hankali babba wanda yake da alaƙa da cin amanar aure na dumu-dumu na kai tsaye ba. Bayan bayanansa kai tsaye bari mu saka muku jawabin wanda yake kare wato shi Awwal wanda ake zargi, wato kwamishinan ayyuka da aka cire na Jigawa, inda yake kore duk abin da ake zargin sa da shi tare da kawo wasu 'yan hujjoji da shi yake ganin su za su wanke wanda.
In har zai irin wannan mu'amalan zai je kango ne? Ko zai ma yana da kuɗin da zai bar ƙasan? Ɗan siyasa ne babba, babban ɗan kasuwa ne wanda ya fito daga babban gida. Client ɗinmu a matsayinsa na ɗan kasuwa, na biyu a matsayinsa na ɗan siyasa, mutum ne mai mu'amaloli da jama'a. Kuma a wancan businesses da ake yi yau, dan kaga in dai ka yadda ka bar matanka ta kasuwanci, to idan kaga kuɗi sun shiga account ɗinta, to ya kamata ne ka kaddara cewa wannan kuɗin ya shiga ne albarkacin kasuwanci.
A iya binciken ku, tsawon wani lokaci shi ainihin wannan ɗan siyasa suke tare da ainihin ita wannan mata da kai magana cewa tana ainihin kasuwanci irin na abinci?
Wannan kaɗan jira kaɗan, tunda issue ɗin yanzu ya tafi gurin 'yan sanda, za ka ga binciken a tsanake. Kamar yadda na ce maka, duk wanda ka
Amma misali binciken ku ya nuna muku cewa wannan ce haɗuwa ta farko a matsayin 'yar kasuwa da ainihin wanda ya zo ya sai abinta na kasuwanci, ko kuwa dai akwai an taɓa yin ire-iren wannan cinikayya a can baya?
Abin da kake bukatan kai dragging ɗina in yi magana a kansa, ya kamata ka fahimci cewa kowane abu akwai hudud, yana da iyakoki, yana da kuma da iyakan da zaka iya magana a kansa. So kuma bayan an mun yi
Amma barista, magana ƙarfe 10 dare da ake yi, da gaske ƙarfe 10 daren ne ko kuwa dai wani lokaci ne na daban?
Ba gaskiya ba ne ba. Kotu ta riga ta tura maganan zuwa bincike wurin AIG Zone 1.
Muna tare da barista AU Haji a daidai wannan lokaci da zai mana ƙarin haske dangane da zaman kotu da aka yi a Talatar nan akan zargin da hukumar Hizba take yi ma ainihin kwamishina da aka dakatar daga jihar ainihin Jigawa. A barista AU Haji, wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da wannan shari'a da aka fara gudanarwa a Talatar nan?
Wannan da'awa ce, kuma da'awa duk wanda ya yarda ya yi ta, to alal aƙalli doka ta ɓangarori biyu, dokan mu ta addinin musulunci da kuma doka ta ɓangaren bature, ta wajabta masa tabbatar da wannan tuhuma da ya kawo. So sunansa tuhuma. Na farko zan so a ɗabi'ance mu yi magana ɗin cewa wannan abin da suke da'awa a kai, sun ce sun kama shi da wata a Kango. Na farko ya kamata ka san wani irin mutum ne, wani irin mutum ne shi, kuma mutum ne da in har zai irin wannan mu'amalan zai je kango ne, ko zai ma yana da kuɗin da zai bar ƙasan. Ɗan siyasa ne babba, babban ɗan kasuwa ne wanda ya fito daga babban gida, wanda ya samu tarbiyya na addinin musulunci, ya samu kuma tarbiyya na al'ada. Wato ina son in ce mutum ne wanda yake da dukkanin ɓangarori da ɗan adam za ka kalle shi a matsayin kammalallen mutum. So wannan da'awan da aka yi, a duniyar siyasa muke a yau. Duniyar siyasa kuma babu abin da ba a iya yi ta hanyar ko da ƙirƙirar labarin ne don wani manufa. So da'awar da ake yi a kan shi client ɗinmu ya inkarta wannan, kuma ya jefa ainihin burden, wato haƙƙin tabbatar da wannan da'awar ga su wanda suke tuhuma ɗin. In ka ce ka kama, kalma ce mai harshen damo. A Hausa idan ka ce na kama wane da wance, abin da zihin kwakwalwar mutane fi tafiya kan shi ne na kama wane yana mu'amala da wance. Su za su iya wannan bayanin su ce sun kama shi da wannan yanayin, in ma kama wanne suka yi. Sannan kuma abin da suka yi da'awa a kotu, da'awan kotu da abin da hukumar Hisba take faɗa ya sha bamban. Abin da kotu suka zo kotu suna faɗa, shi mijin ita matan abin da yake faɗa a kotu daban, abin da Hisba take faɗa a kafafen sada zumunta daban.
Barista Ayu Haji, a ainihin ita hukumar Hisba ta lokacin da ta fitar da wannan labari dama ta yi da'awar cewa za ta je kotu, ko kuma za ta maka su kotu, ko kuma za ta kai su gaban kuliya domin a ainihin tsambiri a sangatan shi. Kuma shi ma lokacin da yake martani kan wannan zargi da aka yi masa, ya yi magana cewa zai ainihin je kotu domin ya nemi haƙƙin shi. Yanzu an je kotu, wane ne ya kai ƙara kotu?
Su suka kai ƙara kotu, shi ba, wanda mijin matan shi ya kai ƙara kotu, ba hukumar Hisba ba. Domin abin da muke ta kalubalanta ko da yaushe shine akai, tunda doka ake magana ake bi. To idan ka kalli tun daga 2003 dokar da ta kafa Hisba da kwaskwarimomi da aka yi mata har zuwa 2007, babu sashi kwara ɗaya da ya bama hukumar Hisba iko na kama mutum ko kuma gurfanar da shi a gaban kotu ko bincike a kansa. Functions ɗin Hisba yana nan a cikin dokansu yadda doka ta faɗa. So Hisba ba ta da iko, ba ta da power ta kowane fuska in ka kalli dokokinta gaba ɗaya ta kama mutum ta ce za ta gurfanar da shi ko ta bincike shi.
Yanzu Barista, an fara zaman kotun?
An yi zama yau, an yi zama yau,
Yau wato Me ainihin me aka tattauna a zaman kotun na yau?
An karanta da'awa. Namiji ya karanta da'awarsa ta bakin lauyansa kamar yadda kuka sani. Kuma da'awar da suke yi suna magana akan suna zargin akwai hulɗa na wanda tunda ba muharraminta ba ne, ba kuma su da alaƙa. To wannan hulɗoɗin da suke yi suna ganin akwai, yana ganin akwai transfer na kuɗi da ke kai komo tsakaninsu. Suna son ko ta bincika ta ga meye wannan da sauransu. Wanda mun Musa cewa akwai hulɗa na wanda ta sauka akan doron doka tsakanin shi client ɗinmu da ita matar da ake magana Taslim. Yawwa, babu wani mu'amala wanda yake ta ya sauka a doron doka tsakaninsu. Kuma akwai ƙari da lauyan ita kanta Taslim ɗin ya yi a gaban kotu wanda kuma na san kun sani. 'Yar kasuwa ce, 'yar kasuwa ce, tana da kuma babban restaurant da take hudodin kasuwanci. Client ɗinmu a matsayinsa na ɗan kasuwa, na biyu a matsayinsa na ɗan siyasa, mutum ne mai mu'amaloli da jama'a. Kuma a wancan businesses da ake yi yau, dan kaga in dai ka yadda ka bar matanka ta kasuwanci, to idan kaga kuɗi sun shiga account ɗinta, to ya kamata ne ka kaddara cewa wannan kuɗin ya shiga ne albarkacin kasuwanci. In ko baka yarda da mata ba, to tun farko ma bai kamata ma ka zauna da ita ba. To ko tunda tana kasuwanci, ka tabbatar da dole kasuwancin nan yanzu duniyan da muke tafiya digital abin nan ne. So kuma bayan an
Amma barista, magana ƙarfe 10 dare da ake yi, da gaske ƙarfe 10 daren ne ko kuwa dai wani lokaci ne na daban?
A'a, ba gaskiya ba ne ba. Kotu ta riga ta tura maganan zuwa bincike wurin AIG Zone 1. So ba ma son mu buɗe dukkanin bayananmu a nan saboda kada mu yi riga malam masallaci. Magana ta tashi gaban Hisba. Yanzu 'yan sanda ne ke da iko na bincike. Kamar yadda muka ce, mu mun fi zaƙuwa akan ma a yi binciken, domin an riga an taɓa kima da daraja na client ɗinmu a idon duniya. Yawwa, amma bincike, duk binciken da za a yi, muna kiran akan a yi bincike ne yadda doro na doka da adalci ya sharɗanta.
Muna kuma da imani.
To amma barista, ku da waɗannan hujjoji kuka dogara kuke ganin cewa watakila kuna iya yin nasara kan wannan ƙara da ke gaban kotu?
Yawa, wannan a jumla ɗaya zan iya gaya maka, duk wanda ka je ce a yi wasan jifa ya san abin da ya taka. So muna da imani, in na san ban yi komai ba na laifi, ai ba zan ce a je a bincika ba. Mu muka ƙarfafa cewa roƙon a tura wurin 'yan sanda su bincike, mu muka ƙarfafi wannan roƙon 100%, domin mu muna ganin an riga an yi ma client ɗin hukunci ma a social media da cikin al'umma, wanda kuma wannan muna kallon sa a matsayin hanyar kawai da zai iya warware wannan shine binciken. Binciken idan aka yi shi akan doron da zai zama akwai insafi da adalci a ciki, to shine za a isa ga abin da ake so kuma gaskiya za ta yi halinta.
A iya binciken ku, tsawon wani lokaci shi ainihin wannan ɗan siyasa suke tare da ainihin ita wannan mata da kai magana cewa tana ainihin kasuwanci irin na abinci?
Wato a tsawon bincikenmu da za mu ce mun fahimci alaƙan client ɗinmu da wannan, in akwai wannan kaɗan jira kaɗan, tunda issue ɗin yanzu ya tafi gurin 'yan sanda, za ka ga binciken a tsanake kuma za a fito da shi, za ka gani. Kamar yadda na ce maka, duk wanda ka
Amma misali binciken ku ya nuna muku cewa wannan ce haɗuwa ta farko a matsayin 'yar kasuwa da ainihin wanda ya zo ya sai abin ta na kasuwanci, ko kuwa dai akwai an taɓa yin ire-iren wannan cinikayya a can baya?
Abin da kake buƙatan kai dragging ɗina in yi magana a kansa, ya kamata ka fahimci cewa kowane abu akwai hudud, yana da iyakoki, yana da kuma da iyakan da zaka iya magana a kansa. Inda wannan maganar ba ta je gaban kotu ba ko ba a tura ta gaban 'yan sanda ba, to ni a matsayina na lauya to zan iya maka bayanin abin da na sani a kai. So amma tunda har ta kai ga wannan kuma kowa zai bayyana, kowa zai tsibe abin da yake da shi na dalili, ai ka jira, ya riga issue ɗin ya riga zama public. So kada mu preempting ɗin binciken da kuma abin da binciken zai bayar.
To ainihin ita mace da ake ainihin magana a kanta, na san watakila ku lauyoyi za ku je ku gana da ita. Me take sanar da ku dangane da wannan turka-turka?
Mu ba lauyinta ba ne ba, tana da lauyanta kuma lauyanta ya bayyana a gaban kotu shi ma. Na san kuma shi ma
Amma watakila za ku ɗan nemi ƙarin haske kan waɗansu abubuwa daga gare ta.
ba mu da haƙƙi akan wannan, abin da yake da haƙƙi a kai shine ɓangaren abin da ya shafi client ɗinmu.
A taƙaice ba ku samu ganawa da ita ba kenan.
Ba mu da alaƙa da ita ta tsaye, ta kai tsaye ko ta nesa ko ta kusa, domin ita ba client ɗinmu bace ba, tana kuma da lauyanta, kuma bata nemi a mu shigo mu taimaki lauyanta a wani ɓangare ba. So ba mu santa ba, ba mu taɓa ganin ta ba, ba mu kuma taɓa magana da ita ba. So ba zan iya baka abin da babu shi a samuwa ba.
Kuma watakila binciken ku na aikin lauya wato bai ainihin buƙaci cewa eh dole akwai wani ƙarin haske da kuke nema daga gare ta ba.
Idan lokaci yayi akan wannan ɗin, in har akwai, to ba zai ɓoyi ba, domin idan case ya riga ya je gaban kotu, case ya riga ya zama na kowa, ya zama public. So client ɗinmu, ɗaya daga cikin babbar rashin adalcin da aka yi masa ma, tun kafin maganar ta je kotu har an yanke masa hukunci a kotun al'umma da kotun social media, wanda kuma wannan ba ƙaramin rashin adalci ba ne ba, wanda wannan ta kai ga har ya taɓa ƙimarsa har aka dakatar da shi akan abin nan ɗin kwamishina da yake kai, wanda kila target ɗin asalin yin wannan yunƙurin dama don kaiwa ga wannan ne.
Sai me kuke fatan samu daga kotu?
Adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan adala ɗin ita muke yunƙuri na kaiwa domin mu tabbatar da client ɗinmu ya bayyana a matsayinsa na mai gaskiya kuma ya ci gaba da zama a haka insha Allah.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine halin da ake ciki, kuma wannan su ne bayanan kowane ɓangare daga ɓangaren shi wanda ake zargi da waɗanda suke ƙararsa. Abin da zan ce game da wannan batu shine, mu sani cewa idan ba duniya akwai kiyama. Idan mutum ka ɓoye masa ba za ka ɓoye wa Allah ba. Ta za a yi mutum ya ce ya kama wani da matarsa dumu-dumu a cikin wani gida kuma a zo ana ta waɗannan maganganu? Na'am, kamar da wannan mai magana yake magana cewa wato incomplete house ne. Eh, mun ji incomplete ne. Muƙaddara ma fili ne fetal. Me ce alaƙar da ta haɗa wannan mutum da wannan mata da za su keɓance shi da ita alhalin mata wani ce, har su kaɗaice a wani guri daban wanda ba da izinin mijinta ba? Idan wata hulɗa ce ta gaskiya, aka yi mijinta ya san bai san waɗannan hulɗoɗin ba tun a baya, har ta kai ga zarge-zarge sun shiga ya bi matakai kuma ya samu suna hulɗa, bai sa ta ɓoye mijinta? Idan an ce tunda tana kasuwanci, ba abin mamaki ba da ta hulɗa da wani, sai mu ce ai mata na gari, tun mace kamammiya ko da tana kasuwanci ba ta ɓoye mijinta cewa za ta haɗu da wani mutum ta dalilin kasuwanci. Asali ma za ta gaya mijin cewa wani zai zo, in ta kama ya zo gidan nasu, mijin ya fita su yi magana, ko shi mijin ya je inda yake su yi magana ne, ba wai ita macen ta tashi ta je wajen wancan ba da izinin mijinta ba. Wannan ko ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sun daɗe suna hulɗa. Ba shakka waɗannan ƙaryayyaki ne aka yi a zahiri domin kare wanda ake zargi. Dole ne muke cewa a ƙyale kotu ta yi bincikenta.
Wannan wayar ta hannu ta isa ce alƙalanci game da zargin da ake wa kowane ɗan adam na wata alaƙa da aka yarda da ita da wacce ba a yarda da ita ba. Kawai bincike a cikin wayoyinsu shine zai tabbatar da abin da ake zargi ko akasin haka. Domin kuwa matuƙar abin da ake zargi akwai shi, ba za su gaza tattauna abin da ake zargi a cikin wayoyinsu ba. Iya abin da shi kwamishinan ayyuka zai iya yi ko zai iya bin matakai shine ƙoƙarin ɗauke hankali na shari'a daga cewa an kama shi da laifin alfasha da ita zuwa ga wani laifin na daban, shine yin mu'amala da ita ba tare da izinin mijinta ba. Ta haka ne kawai hukuncin zai zo masa da sauƙi a nan duniya, amma ranar gobe alkiyama waƙi'an abin da ya faru da shi Allah zai hukunci, domin Ubangiji ba a yi masa yar birin-birin kuma ba a yi masa rufa-rufa, subhanahu wa ta'ala. To da wannan ne muke kira ga duk waɗanda suke da datti irin wannan a cikin zukatansu su tsoron Allah subhanahu wa ta'ala su kiyaye. Mata ne ga sunan birjik kala-kala irin wacce kake so. Allah ya baka dama ka je ka aure daga 1 zuwa 4. Idan wannan adadi da ka samu bai ishe ka ba, kana ganin dole sai ka saba wa Allah, kana sha'awar shiga wutar jahannama, me zai hana ka je ka shiga wutar jahannama ta wata hanyar da baka shiga haƙƙin wani ba? Zunubin zai fi zama maka da sauƙi. Ina nufin akwai matan banza waɗanda su ma 'yan wuta ne irin ka, sai ku haɗe can ku nutse a wutar jahannama tare, ba tare ka farɗo mata wani kun tafi wutar jahannama tare ba. Sai dai wani lokacin matsalar ba daga namijin kaɗai take ba, ita kanta macen dama fasika ce. Akwai matar da ba ta da wani sha'awa duk da mata aure ce, sama da ta alaƙa da mijin da ba nata ba, ko dai saboda kasancewa dama can 'yar iska ce. Da wannan ne muke gaya maza su san wa za su aura. Duk macen da ta ɗanɗana alfasha a titi, ko ta ce ta tuba, ba kasafai suke iya tuba ba. Domin zaman aure yana zuwa da rikita rikita, yakan zo da abubuwa da yawa da ake cewa ido a kare na wanda nake gani kullum. Yau da gobe tana iya raina abin da mijinta yake mata, ta tafi ta riƙa harin wani wanda suka taɓa hulɗa baya, ko ta ƙirƙiro wani sabo wanda ta ga alamun halin su ɗaya domin su haɗe a wutar jahannama baki ɗaya. To da wannan ne muke cewa dole ne namiji ya taka tsantsan wajen zaɓar mace, domin bai san wace irin mace zai kawo gidansa ba, ba zai tabbatar da haka ba sai ta hanyar bincike da bin diddigi. Ko kuma ya kasance ita wannan matar, ko da a ce a titi wannan mace ba ta yin wannan alfasha, ta haɗu da wasu gurɓatattun ƙawaye ko saboda jarabar son duniya tunanin ta gurɓace ta faɗa cikin wannan hulɗa. Ta kowace fuska matan da suke aikata wannan alfashar ba sa rasa alaƙa da wata muguwar ɗabi'a da suke da ita a baya, ko dai aikata alfashar ta kai tsaye, ko sha'awar irin wannan mugun aiki na kwartanci, ko kuma a jarrabar son duniya da neman kuɗi ta kowace fuska, ko da ku hakan yana nufin su fusatar da ubangijinsu. To ai ga irin ta nan, Allah ba zai taɓa rufe asirin masu aikata irin wannan laifin ba. Duka laifuka da ɗan adam zai, Allah na iya sakayawa, amma irin wannan cin amanar ta aure ba kasafai Allah yake ƙyale masu yi su sha ba. Ko da sun yi na farko, na biyu shiru ba wanda ya ji su, to yau da gobe sai an zo gabar da asiri zai tono, ba za su iya dainawa ba har sai an je gabar da za su kunyata a irin yanayin da kake gani. Allah ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.